Tabbas bata taɓa ganin mace mai kirkin Hajiya Anwar ba. Duk irin kuɗin da take da shi ba ta ƙyamar ɗan adam. Iya kwana ɗayan da suka yi a gidanta ta ga tsantsar tausayi da taimako a tare da ita. Hajiyar ce ta ɗago da kanta ta dubi Nabila wacce ta kafe ta da ido tana kallo. Cike da murmushi ta ce, "'Yata, ko kina son wani abun ne?" Da sauri Nabila ta sunkuye da kanta ƙasa tana cewa, "Dama yayan Anwar ne ya ce in na karya na je yana son ganina. Ni kuma ban san ina ne ɗakinsa ba." Hajiya ta yi murmushi sannan ta ce, "Ai sai ki tambaya, ba ki a tsaya ki yi jigun ba. Ki bi wannan hanyar za ki ga wani korido da wata ƙofa a wajen, to nan ne ɗakin nasa yake." A kunyace Nabila ta juya ta fara tafiya. Hajiya ta bi ta da kallo tana yabawa da natsuwarta tare da hankalinta. Nabila tana zuwa ƙofar ɗakin ta kasa shiga. Ta fi minti 5 a tsaye a gurin kafin ta fara ƙwanƙwasa ƙofa. Sai da aka daɗe sannan aka ce mata, "Yes, come in." Tura ƙofa ta ta shiga cikin ɗakin, wani ƙamshi ne ya bugi hancinta. Lokacin idanunta suna kan wani tafkeken hoton Anwar ɗin yana murmushi. Daga gani ka san ba a ƙasar Najeriya ba ne. Tana kallon hoton ta yi tuntuɓe da ƙafar Anwar. Tuni ta tafi luhu za ta faɗi. Ya yi saurin tare ta ta faɗo jikinsa. Dukkan ta mai da hannayenta ya rungume. Da sauri Nabila ta fara ƙoƙarin barin jikin nasa. Riƙe ta ya gam tamkar wata 'yar bebi. Ganin bai da niyyar sakinta ta fara masa magiya. "Dan Allah ka sake ni please. Kar Hajiya ta zo ta gan mu." Murmushi Anwar ya ce, "Me yasa ba kya son haɗa idanu da ni ne? Sai kin faɗa min sannan zan sake ki." Cikin rawar murya Nabila ta ce, "Allah ba komai, kuma na yi ma alƙawarin daga yau zan fara haɗa idon da kai." Dariya Anwar ya saki tare da sakinta yana faɗin, "A yi haƙuri kar a yi min kuka." Yana sakinta ta koma ƙofa da saurinta tana jin kunyar yadda ya mata. Cikin zolaya ya ce, "Ko dai na zo na ƙara riƙe ki, na ga kamar kina so." Da sauri ta dube sa tana girgiza kai alamar a'a. Murmushi ya sannan ya ce, "Ki je ki shirya, zan fito yanzu sai mu je kasuwar ko?" Da sauri ta ce masa, "To," dan ta matsu ta bar cikin ɗakin nasa. Hajiya Sara suna zaune ita da Hajiya Dubai sai ga kiran wayar Alhaji Gali. Wani shu'umin murmushi Hajiya Sara ta yi ta cewa Hajiyar Dubai, "Ga shegen kaya nan ya kira, da alaman ya fara neman hannunsa." Hajiyar Dubai ta yi murmushi ta ce, "Ai dole ya neme ta tunda ya zuba mata takin zamani. Kin san dole ya so ta tunda da ajiyarsa a jikinta." Canza fuska Hajiya Sara ta yi sannan ta ce, "Wallahi duk yadda zan yi na zubar wa shegiyar yarinyar nan cikin jikinta sai na yi." Daga wayar ta yi ba tare da ta ce komai ba. Alhaji Kali ko sallama bai ba ya ce, "Ina Jidda take Sara? Ina so ki fito min da matata duk inda take." Hajiya Sara ta ce, "Ka bani ajiyar matarka ne da zaka zo guna neman ta?" Cikin fusata Alhaji Gali ya ce, "Ban baki ajiyar ta ba, amma na san ke ce kaɗai zaki ɗauke ta. Duk inda na san Jidda na zuwa na je bata nan. Ko mutane da suka zo da suka gan ku kun ɗauke ta sun shaida min ku ne. Tabbas na san ba wanda zai ɗauki Jidda in ba ke ba. Na baki nan da awa 1 duk inda matata take ki fito min da ita. In ba haka ba za ki ga abin da zai biyo baya." Kit ya kashe wayar. A fusace Hajiya Sara ta miƙe ta nufi ɗakin da Jidda take ciki. Tana shiga ta kan Jidda wacce take yin gyangyaɗin wahala. Sai jin saukan duka ta yi, sai da ta yi mata sai da Hajiya sai taimakon Hajiya sai ta mata lilis sannan ta ƙyale ta ganin ba ta motsi. Abban Junaid ya dawo gari ya samu tilan ɗansa sai aman jini yake yi ranar. A ruɗe ya ɗauki Junaid ya nufi asibiti da shi. Mami sama hankalinta ya yi matuƙar tashi don tana mugun son ɗan nata. Cikin ranta sai tsinewa Nabila take yi da ta shiga rayuwar ɗanta da ta yi. Sai Sosai Anwar ya yi wa su Nabila. Dogayen riguna sun fi yawa a kayan Nabila. Daga nan da wajen ɗinki suka wuce suka ba da tare da alƙawarin jibi za su zo karɓa. Da yake da Raihan suka je, Umma ce kawai Nabila ta ce wa mai ɗinki ya mata rigar da yake yi wa Hajiyar su Anwar, don za su yi kusan kai ɗaya. A hanya suna tafiya Anwar ya dubi Nabila wacce hankalinta gaba ɗaya yana waje ya ce, "Yaushe a iya secondary school kika tsaya?" A hankali ta ba su amsa da eh. Ya ce, "Ina so ki shirya, zan sama miki admission ki fara zuwa jami'a, dan na ga kamar kina da ƙoƙari." Nabila ji ta yi tamkar ta rungume Anwar don daɗi, don tana mugun son karatu. Cike da murna ta ce, "Na gode yaya Anwar, ban san da me zan saka maka ba." Murmushi ya ganin yadda ta ji daɗi ya ce, "Kin san da me za ki saka min, Nabila?" Nabila da sauri ta dube su suka haɗa ido. Wani ƙwarjini ya yi mata, amma ji ta ta kasa kawar da idon nata daga kallonsa. Shi ma ji ya yi wani shauƙi na ɗibarsa a kanta. Tuni ya samu guri ya faka motar gudun kar su yi hatsari a hanya. Ƙasa ya da muryarsa sannan ya ce, "Ina so ki bani zuciyarki, Nabila. Tun farkon ganina da ke a studio na fara ƙaunarki. Ki taimaka ki bani zuciyarki. Ya kasance ni kaɗai ne mallakinta." Nabila ji ta komai ya tsaya mata cak. Kasa ba shi amsa Nabila ta yi. Ta hau wasa da yatsunta. Anwar ya ce, "Don Allah ki so ni, ni ma tamkar yadda nake son ki. Tun da na taso a rayuwata, ban taɓa furta wata mace kalmar so ba bayan ke, Nabila. Don Hajiya ta na mun faɗa akan hakan har ta ƙyale ni, ta zuba min ido. Na yi karatu a US, 'yan mata da yawa sun rabu da samarinsu a kaina, amma ba wacce na so cikinsu a yau. Amma ba wacce na so cikinsu. A yau gani da ƙoƙon barata, ki taimaka, ki bani soyayyarki. Duk wani gata za ki same su a gona. Ki amince mini kawai, please." Tun da ya fara magana Nabila ta nutsu tana jin sa. Raihan kuwa tuni ta yi bacci, dama tana ɗin baya. Har yanzu Nabila ta kasa yin magana. Tunanin Junaid ma ta tafi cikin zuciyarta tana faɗin, "Ya zan yi da soyayyar Junaid wanda ta riga ta zama jinin jikina? Tabbas ba za ta iya daina ƙaunar Junaid ba, dan tun lokacin da maminsa suka zo suka tafi da shi daga cikin gidansu, wallahi har zuwa yau ɗin nan tamkar ƙara mata son shi ake yi." Ta yi nisa a tunanin Junaid ta ji hannun Anwar cikin nata. Firgigit ta dawo daga tunanin tana duban sa. Kafe ta da kyawawan idanunsa wanda suka yi ja yana kallonta. Cewa ya tamkar ƙaramin yaro ya ce, "Please my Nabila na, ki taimaka ki anshi soyayya ta. In ba haka ba za ki iya rasa ni na har abada." Da sauri Nabila ta dube sa, shi ma ita ɗin yake duba. Ya ɗaga mata kai alamar da gaske. Cikin siririyar muryarta ta ce, "Kai haƙuri, zan yi shawara zuwa gobe. Komai na yanke, insha Allah za ka ji." Anwar bai ƙara magana ba, ya ja mota suka hau kan titi suka nufi gida. Junaid an sa masa oxygen saboda numfashinsa da yake yin ƙasa. Hankalin abbansa ba ƙaramin tashi yayi ba, sai faɗa yake yi wa maminsa tare da cewa, "Matuƙar na rasa ɗana to wallahi sai kin ga abin da zai biyo baya." Cike da fusata ita ma ta ce, "Haba Alhaji, sai ka ce ka fi ni son Junaid ɗin ne? Kuma na ga cutar nan da yake yi ba ni ce na ɗora masa ita ba. Soyayyar wata banzar yarinya wacce bata da wani asali da gata ne. Dan na raba su shine ya fara wannan ciwon." Shiru Abba Junaid yana kallon mamin nasa. Sannan ya tafi wani nazari can kuma ya nisa ya ce, "Ina son ganin yarinyar, matuƙar ɗana zai ji sauƙi, ba ruwana da rashin asalinta ko kuma gata." Wani kallon mami ta yi masa sannan ta ce, "Saboda son kai irin naka, ta ya ɗana zai auri yarinya mara asali? Sannan kuma ka manta an yi masa baiko da Bahijja ne, ‘'yar wajen Hajiyar Dubai?" Sai lokacin ya tuno tun yana London Hajiyar Dubai ta yi masa waya akan sun tsaye da lokacin auren Junaid ɗin da Bahijja. Hajiyar Dubai tana da matsayi a wajensa domin matar ubangidansa ce da ya rasu.
Don wani arziki da yake takama da shi, zai iya cewa a ƙarƙashin su ya same shi, shi ma har ya zama wani abun. To amma ta ya zai zuba ido ya rasa tilan ɗansa namiji wanda yake son sa fiye da komai? Jidda iya wuya ta sha ta, domin yanzu idon ta koyaushe a rufe yake saboda bugun da Hajiya Sara ta yi masa. Yau ma kamar kullum tana kwance ta kasa motsi ta ji alamun an shigo cikin ɗakin. Bahijja ta shigo ita da ƙawarta za su yi shaye-shaye, gudun kar Hajiyarta ta gansu shine suka nufo ɗakin ajiye-ajiye. Suna shigowa suka yi tozali da Jidda, dukkansu sai da suka tsorata. Bahijja ta ce, "Baiwar Allah, mutum ko aljan?" Jidda cikin galabaita ta ce, "Mutum ce ni, don Allah ku taimaka min da ruwa." Da sauri ƙawar Bahijja ta miƙa mata robar ruwan faro wanda suka shigo da shi za su haɗa ƙwaya da za su sha. Ai kuwa Jidda dukkansu ta shanye, sannan ta fara buɗe idonta kaɗan-kaɗan. Bahijja ta ce, "Waye ya miki wannan aika-aikar?" Jidda ta ce, "Don Allah ku taimaka min ku fitar da ni daga cikin gidan nan. Wallahi wata mata ce ta kawo ni nan ta ajiye ni, babu abin da na yi mata." Tausayin da suka ji ya kama su. Bahijja cikin ranta ta ce, "Yanzu kuma hajiyar mu har ajiye mata za ta fara yi, ko dai sato ta ta yi? To in sato ta ta yi, me za ta yi da kuɗi in ta ce kuɗi za a bata?" Da sauri Bahijja ta fita ta ce tana zuwa. Ba fi minti 5 ba sai ga ta tada ta ce wa ƙawar tata, "Tashi mu kama ta mu fitar da ita tunda na ga hajiyar ba ta nan." Ƙawar Bahijja ta ce, "Kina ganin hakan da za mu yi ba wata matsala kuma?" Bahijja ta ce, "Za mu wuce otal kawai mu yi kwana 2, kin ga sai mu ce da hajiya ba mu san yadda aka yi ba." Da wannan shawarar suka ɗaga Jidda suka taimaka mata har suka fita a motar Bahijja daga cikin gidan. Gidan da innata suke ta kwatanta musu suka kai ta. Sosai ta yi musu godiya tare da shigewa gate ɗin gidan. Daidai lokacin su masu inna sun fito za su fita neman ta. Suna ganin ta suka nufo ta da gudu suna murna tare da riƙe ta suka yi cikin gida. Na aka shaida wa Alhaji Gali dawowarta. Lokacin yana tare da ASP suna tattauna yadda za su ɓullo wa Hajiya Sara. Ai kuwa yana jin dawowa ko sallama bai dawowar ta ko sallama bai da ASP ba ya tashi ya tafi. Bayan kwana 2, wasan ɓuya ake tsakanin Nabila da Anwar. Kwata-kwata ta ƙi bari su haɗu, ba irin aikin da bai yi mata ba akan ta zo, amma kwata-kwata ta ƙi. Ko ɗinkin su da ya karɓo musu sai Raihan ya kira ya bawa ya ce ta kai mata. Ko da ummanta ta ce ta raka ta wajensa ta yi masa godiya, da ta tashi kawai sai ta raka ta falon hajiyarsa. Lokacin suna da suna tsara yadda za a yi birthday ɗinta. Ko da su Nabila suka shigo falon, sun koyar da kanta ta yi ba tare da ta dubi gurin da Anwar yake ba. Hassan da hajiyarsa ta ajiye ummanta a falo sannan ta juya za ta fita. Murna Anwar ta je yana faɗin, "Nabila, ina son magana da ke yanzu, ki jira ni." Tankar ta fasa kuka haka ta ji, amma sai ta daure ta ce, "To," ta sa kai ta fice. Harabar cikin gidan ta je ta tsaya jiran jikin motarsa. Bata fi minti 5 ba sai gashi ya fito. Yana zuwa ya ce mata, "Biyo ni, ai ba a nan za mu tsaya ba." Wuciya ya wani lungu wanda bata taɓa kula da shi ba a cikin gidan. Ce ta ɗauki minti 3 sannan ta bi bayansa tare da tarin tsoro a ranta. Wata ƙofa ta gani mai kyau da ita an rubuta Bila Music Studio. Maimaita sunan ta shiga yi tare da tarin mamaki a ranta. Tura ƙofar ta shiga. Wani ƙayataccen studio ta gani wanda ya gaji da haɗuwa. Bata san sadda ta furta, "Wow, nice!" Ta fara duba ko ina, bakinta ya ƙi rufuwa. Kwata-kwata ta manta Anwar yana ciki, sai faman murna take tana tsalle. Anwar yana zaune a waje ɗaya daga cikin kujerun da suka ƙayata wajen. Ido zuba mata sai kallonta yake yi ba tare da ta kula da shi ba. A cikin ransa yana faɗin, "Matuƙar kika kasance tawa sai kin dawwama a cikin farin ciki, my Bila, my Bila ta." Can ciki ta shiga, ai kuwa ta yi karo da dukkan kayan sauti irin na cikin stadium su, ga AC sai aiki take, gefe kuma ga kayan kallo. A hankali ta furta, "Wannan stadium ko ta waye ta haɗu sosai." Daga bayanta ta ji ana cewa, "Ba ta kowa ba ce face taki, my Bila." Da sauri ta jiyo, sai sannan ta tuno da Anwar.
Cike da jin kunyar irin tsallen da ta rinƙa yi ya sa ta ƙasa da kai. Anwar ya ce, "Daga yau duk lokacin da za ki yi waƙa ba sai kin je ko ina ba, ga taki studio, zan nemo miki wanda zai koya miki yadda ake yin komai. Dan ba na son kina zuwa kuna aiki tare da maza, Nabila." Nabila ji ta hawaye na zubo mata. Gaskiya Anwar ya cancanci masoyi shi ma. Me za ta yi wanda za ta saka masa irin hidimar da yake yi da ita? Wata zuciya ta ce, "Ki karɓi soyayyarsa kawai, don ita ce tukuicin abin da yake muku." Wata zuciya ta ce, "To ya zaki da son Junaid kuma? Junaid inda maminsa ta yi musu rashin mutunci, tabbas ta san ba lalle maminsa ta yarda da tarayyarsu ba, tun da gashi daga ranar ko kiranta bai ƙara yi a waya ba." Nan take ta tuno da wayar ta, ta san ta ƙone ita ma, gashi ba ta san ta ya za ta samu lambar Junaid da Jidda ba. Dafa mata kafaɗar da Anwar ya yi shine ya dawo da ita daga tunani. Ce mata ya yi, "Ki yi haƙuri in har hakan da na ce bai miki daɗin ba. Ki ci gaba da zuwa aikin ki kawai, duk lokacin da kike sha'awar shigowa wannan ɗin, ga key ɗinta." Miƙa mata makullin ya yi. Tuni Nabila ta yi ƙasa da gwiwowinta ta fara magana. "Ban san da wani irin kalmomi zan gode maka ba. Ka yi mana abubuwa da ba mu isa mu biya ka ba sai dai Allah. Ina matuƙar gode maka, Yaya Anwar. Allah ya biya maka buƙatocinka na alkhairi. Allah ya ja da ran Hajiya ya bar ku da ita har ƙarshen rayuwarka." Shi ma rusuna ya numfashin suna dukan juna ya ce, "Na gode da addu'a. Burina yanzu guda ɗaya ne a duniya, shine samun ki a matsayin mata. Ina matuƙar ƙaunar ki, Nabila. Don Allah ki karɓi soyayya ta. Tun ran da na ɗora idona a kan ki har yau ban ƙara samun bacci ba. Kullum zuciyata da soyayyar ki take kwana take tashi. Please accept me, my Bila ta." Ɗagowa Nabila ta yi sannan ta miƙe duk ta yi hanyar da gudun ta yi hanyar waje. Sai ta je wajen fita sannan ta ce, "I love you so much and accept you, my Yayan Anwar." Ta fice da gudu. Wani tsallen murna ya yi tare da godiya da Allah ya bi ta, shi ma ya fice. A can asibiti ko jikin Junaid ya yi tsanani, sai kiran sunan Nabila yake yi. Dadinsa da maminsa tuni suka ruɗe. Likita ya ce, "Ku kwantar da hankalinku. Yanzu abin da za ku yi shine ku je ku kawo masa yarinyar da yake yawan kira. Wataƙila ganinta zai saka komai na zuciyarsa ya daidaita." Dadin sai ya dubi mamin ya ce, "Ina ne gidan su yarinyar? Ki zo mu je ki kai ni na roƙe ta alfarmar ta zo wajen ɗana." Ba musu mamin Junaid ta wuce suka fita don zuwa gidan su Nabila. Jidda an kai ta asibiti an duba ta sosai. Likitoci sun tabbatar da babu abin da ya samu cikinta. Sosai Alhaji Gali ya ji daɗi ya godiya ga Allah. Sai dai ya saka a nemo masa Sara duk inda take, sai ya yi maganinta. Hajiya Sara da Hajiya Dubai sun dawo daga watsewarsu suka shiga ɗakin da suka ajiye Jidda. Bayan suka gani babu inda basu duba ba, amma babu ita, babu dalilinta. Da sauri suka nufo ƙofar gate suna tuhumar mai gadi. Sai dai ya shaida musu ba wacce ta fita sai Bahijja da ƙawarta, kuma su ma a cikin mota suka fice. Hajiya Sara tuni hankalinta ya tashi. Yau ta shirya kashe Jidda tare da ɗan cikinta. Amma a ce ta gudu, tabbas sai ta nemo wanda yake da hannu a guduwar Jiddar. Nabila sosai ta kasance cikin farin ciki da ganin wannan studio ɗin. Tana zuwa ta faɗa jikin ummanta ta ce, "Me ya same ki haka, Nabila? Na ga kina cikin farin ciki." Murmushi ta sannan ta ce, "Umma na, kin ga stadium buga waƙa da yayan Anwar ya yi min kuwa? Wallahi ta yi kyau sosai, umma na. Ina ma a ce kina gani da kin ganta." Umma ta yi murmushi ta ce, "Wata rana inda rabo zan gani, Nabila na. Ina fatan kin wa yayin naki addu'a Allah ya bashi abin da yake so." Hajiya Anwar murmushi take mai cike da jin daɗi. Bayan Anwar a duniya ba ta taɓa ganin wanda ya damu da mahaifiyarsa kamar Nabila ba. Tabbas Nabila tana son ummanta, iyayen da suke yi in suna tare shi zai shaida maka hakan. Sai lokacin Nabila ta tuno da Hajiya Anwar, ta juya ta ce, "Mami, ki taya ni godiya gurin yayan Anwar." Murmushi Hajiya Anwar ta yi sannan ta ce, "Kin fi kusa ke da yayan naki.
Ai ni dai ki yi min waƙa mai daɗi irin wacce kike yi a album ɗinki mai suna Masoyi. Murmushi Nabila ta tana son da kanta, cikin ranta take faɗin, dama Hajiya tana jin waƙa ita ma. Sai jin murya Hajiyar ta yi tana cewa, kina mamakin taya na san waƙoƙinki ko? To Anwar ne ya koya min jin waƙa sosai har ya fara kunna min waƙoƙinki. Tun muna Abuja yake sa min waƙoƙinki a kan YouTube har muka dawo gida. Hankalinsa bai kwatanta ba har sai da ya je ya same ki a wajen aikin ku. Ya kai miki aikin waƙar birthday ɗina. Ko da ya dawo gida baki ga yadda ya dinga min sambatu wai ya gama yin waƙar Masoyi yau. Kuma kyakkyawa ce 'yar ƙarama da ita. Umma ta ce, ai tun Nabila na ƙarama take matuƙar ƙaunar waƙa. Har ta fara girma duk inda zaka ganta sai ka ganta da littafi da abin rubutu tana rubutawa. Murmushi Hajiyar ta yi ta ce, Allah ya amsa mata burinta, Allah ya amsa mata burinta tun da gashi ta fara suna. Nabila tuni ta fice ta koma ɓangaren su tana ba wa Raihan labarin sai jiyan da Anwar ya yi mata. Ta masu sauraron mu,